Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ya kamata mai girma shugaban ƙasar Najeriya ka dawo ka waiwayo al'umma, ka farka.
In ba dan Malam Ibrahim Shekarau ba, wannan gwamnatin taku da magana ake ta minti 15 da fara zaɓe ta faɗi.
'Yan bakwai, 'yan kama guri zauna, 'yan karere sun kare da mu, mun goje sun faɗi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan. Bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Gwamnonin Arewa maso gabashin ƙasar nan sun yi wata ganawa ta musamman ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Zulum, inda suka buƙaci gwamnatin tarayya da cewa lallai ta tabbatar ta zuba kuɗi masu tarin yawa a fannin farfaɗo da fitar lantarki. Jim kaɗan bayan zaman ne takarda ta fita mai ɗauke da sa hannun shugaban gamayyar ƙungiyoyin yankin Professor Babagana Zulum ɗin, inda suka bayyana cewa rikicin da ake fama da shi na matsalar tsaro a wannan yankin ya jefa su cikin matsalar rashin wutar lantarki, wanda hakan ya jefa tattalin arzikin su cikin mawuyacin hali. A da haka suke roƙon shugaban ƙasa da ya ƙara zuba kuɗi a fannin samar da wutar lantarki, musamman ma a wannan yanki. Gamayyar ƙungiyoyin har ila sun yi ƙorafi kan rashin ƙaddamar da aikin nan na daɗin kowa da kuma na samar da wuta ta ruwa ta Kashimbila, wutar da suka ce matuƙar da ya fara gwamnatin tarayya ta mai da kai wajen haɗa su, to tattalin arzikin yankin zai farfado. Haka zalika gamayyar ƙungiyoyin ta yi magana kan batun wutar lantarki ta Mambila, wanda suka ce shi ma rashin samar da ita ya ƙara jefa yankin cikin matsalar wutar lantarki. Takardan bayan taron ta nuna cewa yankin ya shafe kusan akalla shekara guda kenan yana fama da mawuyacin matsalar wutar lantarki, wanda ya jefa su cikin duhun duku nono. Gamayyar ƙungiyoyin da sun yanke hukunci cewa zama na gaba da za su yi shi ne ranar 9 da kuma 11 ga watan Maris na shekara ta 2022 a jihar Gombe. To wannan ne yana zuwa ne a gabar da ba ma gwamnonin yankin arewa maso gabashin ƙasar nan ba, hatta 'yan jam'iyyar PDP a nan jihar Kano na kokawa dangane da yadda gwamnatin tarayyar ke taka salon mulkin ta a wannan ƙasa, musamman ma da muka jiyo Muzammil Ibrahim Lulu na kokawa tare da neman ɗauki ga halin da ake ciki a wannan ƙasa.
Ya kamata mai girma shugaban ƙasar Najeriya ka dawo ka waiwayo al'umma, ka farka, ka tuna cewa al'umma talakawan nan da suka zaɓe ka su ne fa yanzu ma a cikin wannan hali da suke ciki. Ƴaƴanmu da mata, wasu babu, wasu mazajen sun mutu, wasu iyayen sun mutu, sai ƙananan yara. Saboda haka an sun rasa yadda za su yi a rayuwarsu. Ya kamata mai girma shugaban ƙasa, wannan hayani da ake ciki, ga matsi na rayuwa, ga matsi na kamfan talauci da ake fama da shi, yau gashi an ce ma za a ƙara haraji. Ya ilahi, wani irin hali talaka zai sa kansa a ciki?
Baka jin cewa ƙoƙarin da gwamnatin take shine a sassaita al'amura a yanzu haka?
Babu magana a saisaita lamura, dole a gaya gwamnati gaskiya. Shugaban ƙasar Najeriya shine ya faɗa, ya ce zai zo zai taimaka wa al'ummar Najeriya. Kuma ka duba gari duk irin abin da yake faruwa a arewacin Najeriya, bai girma shugaban ƙasar Najeriya baya zuwa. Yau ka duba lokacin da aka samu
Amma yakan aiki.
Lokacin da mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Jonathan Ebele shine aka samu irin wannan a jihar Kano, haka suka yo ayari suka zo jihar Kano da Namadi Sambo, aka shiga aka kewaya, suka ga irin abin da ya faru, suka jajanta wa al'umma, wanda yake dan kudu ne ba fa dan arewa ba ne, amma sun gaza haɗa kan yan jam'iyyar su ma. Yau ka duba jam'iyyar ta APC a jihar Kano ana raba kan al'umma. Ka taba ganin mutum bakwai sun jagoranci al'umma? Ai mutum bakwai ba za su jagoranci al'umma ba. Ku zo ku ga wa yan jam'iyyar ku gaskiya. Saboda haka ina tabbatar ma cewa Abdullahi Abbas shine shugaban jam'iyya, shine shugaban jam'iyyar
Me ya tabbatar muku da shine shugaban jam'iyya, duba da ku ba ma yan jam'iyyar?
Ka bari mu gaya mutane gaskiya. Mu ba yan siyasa ba ne ne, ba mu sanya siyasa take ba. Da wanda nake yau ba ina gaya ma Abdullahi Abbas shine shugaban jam'iyya. Ka duba portfolio gama duk shamomin nan na jam'iyya, duk shamomin nan na local government a ƙarƙashin su suke. Yau ina gaya ma ko ku ciyan kan Abdullahi Abbas, ko ku ciyan kan Murtala Sule Garo, ina tabbatar mu ko ku haɗa kayan ku yan bakwai ku koma wata jam'iyyar ku fita, domin ina tabbatar ma mu ma haka muka koya mana wannan ubaijin, ba irin bala'in da ba mu sha ba. Ka duba ba Sha'aban, wai shi yake cewa dan Kwankwasiya, wai yan Kwankwasiya wai su yi yafe masa. Mun ki mu yafe ba, ba za mu yafe ma ba. Wannan ikon kulusu da shi aka da haka muke kira da al'ummar Najeriya a haɗa kai a dawo a tsaye da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya.
To sai dai fitar Muzammil Ibrahim Lulu ke da wuya muka jiyo Honorable Aminu Ayagi, wanda ya shigo yana mamakin yadda wasu ke zama ciki mai manta kyautar jiya.
Kan sha'anin jagorancin APC a Kano.
Ya za ku zo ku ce an ba mutanen malam mukamai guda 500? Kun manta me ya faru lokacin da muka bar gwamnati, muka bar jam'iyyar APC? Kun kusa da muke ganin sa kowace karamar hukuma faɗin jihar Kano sai dai ba kowanne dan legacy ba ciyaman, ya ba su kansoli, ya ba su ba su kansilas. Amma a wannan gwamnatin wa aka ba kansoli, aka ba su ba kansilas, wa aka ba advisors? Hatta ba su ciyaman da aka ba karamar hukumar da al'ayin zaɓa suka ɗau sa ga dama. Kuma in banda sigiru da aka ba ciyaman a faɗin jihar Kano, a ga mutum ɗaya ɗan gidan Malam Shekarau ko kusa ko nesa da aka bawa mukamin ba su ciyaman. Sannan duk mukamin da kuka ɗauka ka bayar, ɗauka kuke wanda kuka ga dama ku ɗauka ku bayar, ba bayar da kuke a gidan malam a bayar ba. Yau da a gidan malam kuka bayar malam ba mutum kaza ko ba mutum kaza mu sa su, sai mu shiga ba malam. Amma wannan kun yi dan ku raba kanmu, dan ku haɗa mutane wai rigima, dan ku haifar da tashin hankali. Kuma kun yi abin da kuka yi, kuma in Allah ya so ya yarda, wanda duk ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Abin da kuka yi kun yi dan ku janyo malam mutane, ku ja hankalin mutane, ku raba shi da mutanensa. Shi isa har ake zo ake mukami. Yanzu mukamin esco a ce an saka delegate, ah to in haka ne ma ai ya fi 500 ko delegate kun ba da ɗaiɗai a mukamai guda 27 bakwai su 448, kun ba da mukami guda ɗaiɗai da su 488, 488 kenan delegate duk girman malam, wanda in ba dan Malam Ibrahim Shekarau ba, wannan gwamnatin taku da magana ake ta minti 15 da fara zaɓe ta faɗi. Amma sanadiyar shigowar mu mun zo mun tsaya tsayin daka, an yi da abin da aka yi, Allah ya kada waccan jam'iyyar, kun ka zo ka hau, ashe tsotsi ne hau da ku.
Honorable Aminu Ayagi kenan. To sai dai daga Santoriya ta Arewa kuwa bakuncin dattijan nan muka samu Sani Garka Dan Batta, wanda ya shigo da albishir ga 'yan jam'iyyar APC da ke cewa wani albishir ne da zai tabbatar musu da cewa yanzu an yi kurin kus kan sha'anin shugabancin APC, inda ya ce wani dungureren list mai ɗauke da sunaye ya fito, kuma an rubuta sunan Abdullahi Abbas a matsayin shugaban jam'iyyar APC.
Ƙurunƙus ta faru ta ƙare. Wato uwar jam'iyya ta ƙasa ta fidda jagororinta wanda ta sani guda 36 a Kano, sai muka samu mai girma gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Ganduje gandun aiki. Sannan ta fitar da shugabannin jam'iyya a Kano, sai muka ga Abdullahi Abbas dan sarki, jikan sarki.
Amma baba, ba ga su ma an ƙara fitar da wata sanarwa an rubuta Ahmad Haruna Zago ba?
Ba mu ga ɗan Zago ba, ai su ba zaɓe suka yi ba, mu ne muka yi zaɓe, mu ne aka turo wakilai suka zo gurin Abdullahi Umar Ganduje aka yi zaɓe na gaskiya. A cikin zaɓen akwai kwamishinan 'yan sanda na baƙin kaya da mutanensu, akwai kwamishinan 'yan sanda na farin kaya da mutanensu, duk sun haɗu. Amma a nasu masu goyon bayansu sai suka tura su, yes, Sani Abacha za a yi, su suka ƙi zuwa, wallahi ba wanda ya je. To daga yanzu duk inda kuka za su tura ku, ku ga ga kabar ku ga tasu, ku an rasa inda kuke, kun je kun kulle kanku, kun yi rubutu ba shugabanni ba. To ƙuruƙus ƙarya ta ƙare. Jam'iyya ta Abdullahi Umar Ganduje ce.
Amma baba, baka jin cewa suna ganin kamar akwai wata kuskunda da ake a APC, so suke a zo a gyara?
A'a, fitina ne. Don haka nake kira da Kwankwaso, kakka yadda da su, musamman Shekarau, domin yau fa shekara 2.5 ku zo ku fito da rigima, kuma rigiman kowa yana yi akan kansa ba dan mutane ba.
Me laifi baba dan sun ce a zo a gyara?
A'a, babban laifi ne, sai a bari sai lokaci ya zo, da sai a bari.
Yanzu lokacin gyaran bai zo ba, ka jin ba a fafa gora ranar tafiya.
Amma tun yanzu a kawo rigima ku ce kowa shugabannin jam'iyya ne, wannan kuskure ne, kuma ta ƙare. Yan bakwai, yan kama guri zauna, yan karere sun kare da mu, mun Goje sun faɗi. To in sun isa su ɗauko sabuwar jam'iyya mutumur mu.
Ko da dai fitar Sani Garka Dan Batta ke da wuya, shi ma Shu'aibu Bello Mariri ya garzayo wannan fili yana tabbatar da aniyarsa ga Abdullahi Abbas tare da yaba karamar hukumar Sata Kumbotso.
Tun da muke siyasa a Kumbotso ba mu taɓa samun ɗan halar wanda kayan Kumbotso na 'yan Kumbotso ne. Ya faɗa ya ce ba ya zo ya ɗauki naira ɗaya ba, fitar da yake ma abin da ya samu yake zubawa a harkar da ya ga mutanen Kumbotso hankalin jikinsu ya dawo jikinsu, saboda ba dan ko kwanan ne ya tafi umara ɗakin Allah, je ya ziyara daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, ya dawo kuma yana dawa ya ga me ya kamata ya saboda tsaron ya taɓarɓare, shi ya ce bari ya kare lokacin gaman ɗin shi. Ko wata 2 ba a yi ba, ya ba 'yan bijila da DPO na Ja'oji mota da kuma 'yan bijila wanda ya ba su babura. Yanzu kuma da idawo jiya Mande sai da ya ba mutum 100 naira 20,000 20,000 don su a samu nutsuwa, kowa ya je ya kare mutuncin yankin su, a tabbatar an zauna lafiya. Don saboda haka mai girma Hassan Garban Ƙauye ba za mu yi mamaki ba, dama ya taras a gidansu abin
Amma misali, ai wannan aikin da kuka ɗauke shi ne a matsayinsa na shugaban ku.
Wannan aiki da nake faɗa ma shi daman fa mai girma Hassan Garban Ƙauye ya zo ya tara a gidansa.
Ai shi ne, ai mutum yayi abin da yake aikinsa ne, ai ba sai an yaba ba ko?
Dole ya ba, tunda portfolio ka gama ba za ka taɓa samun ciyama ke adalci irin Hassan Garban Ƙauye ba.
Karfa ce dan naka ne.
Wallahi ba dan nawa bane, saboda a zo a gani duniya ta gani.
Free falo yake, a buɗe yake, ba ma ɗan lokacin gama ɗaya ba. Nan ya je Warawa, nan zo abin nan kwanan da aka za aka sauka Kur'ani, wallahi mu yara ya ba naira 5,000 5,000 ya ba su, ya abin nan ɗinsu, ba ma ƴan lokacin gama ɗinsu ba an gayyace. To dan saboda haka Hassan ya zama tanka da ake faɗa, tanka ce.
Sha'ibu Bello Mariri kenan a jam'iyyar APC. Mu je ga wani taro da muka jiyo mataimaki na musamman ga Excellency Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura, wato Ɗahir Mai Huddadu, wanda muka ji shi yana jawabi yayin ba da lambar girmamawa da kuma tallafawa ƙungiyoyi da AA Zaura yayi na naira 500,000. Gare Ɗahir Mai Huddadu.
Duk lokacin da al'umma suke cikin wata hali na damuwa, suka samu mutumin da zai zo ya ba su dama wajen tallafar rayuwarsu, to ina kallon wanda kai aka nada a matsayin wakili hanya ce da zaka nema wa kanka hanyar aljanna, ka nema wa kanka wani abu da zai zamanto ka sadar da wani abu da zai kare mutuncin addininka da kuma wata matafarki da zai sa ka je ka sadu da Allah lami lafiya. Da haka ina kallon irin wannan yanayi da ake ciki, wanda muna ganin abin da muke kalla ko da siyasa ko babu siyasa, irin wannan abu Allah shi ya san me a cikin zukatanmu, kuma da daman abubuwa muna bayyanar da su ne saboda wasu za su yi sha'awa irin wannan su yi koyi domin su amfani da irin wannan abun. Da akwai abubuwan alkhairi ana ɓoyewa, da musulunci bai yi yaɗo kamar yadda yanzu ya yaɗu ba. Mutane suka yi sanin cewar ga ta hanyar da zaka samu kabali ka gyara, ga yanda in ka samu ba'adi zaka gyara. To musulunci shi ya nuna cewar dukkan sanda Allah ya maka ni'ima to ka bayyana. Amma to da haka muna yi wa Allah subhanahu ta'ala godiya a bisa irin wannan ni'imomi da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura yake bayarwa ta hannunmu wajen jibanta al'amarin al'umma. Da haka ina kallon wannan al'umma da suke wannan guri, ba wai dan mun yi aiki a ce yau an bawa shi mai wadda da lambar girmamawa saboda kamar ko yayi wani abu na bajintawa. Ni ina kallon abin da yake a haƙo shine a yi mana addu'a, kuma in Allah da insha Allah zan ƙoƙari wajen ganin mu sadar da tallafi ga wannan ƙungiya har kimanin naira 500,000.
Kammala jawabin Ɗahiru Mai Huddadi ke da wuya muka jiyo Mustapha Kabir shi ma na jawabin godiya a madadin waɗancan ƙungiyoyi.
Muna godiya da irin wannan gudunmawa da shi wannan bawan Allah yake ya bayar, kuma ya saba ba yanzu ya fara ba. Saboda haka ya Ubangiji Allah, inda aka fitar da naira kwandala Allah mai da dutsen Udu, sannan kuma abin da aka sa gaba Allah ya masa jagora kai. Kuma kamar yadda muke faɗa kullum a makaranta ga ɗalibanmu da sauran iyayensu, tabbas muna nan a tsaye da jajircewa akan maganar AA Zaura. Tabbas muna nan, Allah nuna mana wannan lokaci 2023 za mu fito da mu da iyayenmu da kannanmu da gaba mu, insha Allah sai mun ga ya kawo wannan abu mai albarka, saboda mun san alheri ne a tattare da mu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya masa abin da ya mana.
Mustapha Kabir kenan yayin tallafawa kungiyoyi da AA Zaura yayi na naira 500,000. To sai dai da yake dama a lokacin da kake ƙoƙarin tabbatar da aniyarka, wasu kuwa na ganin yadda kake tafiyar akwai gyara, musamman ma da muka jiyo hallirin man sharaɗa na jam'iyyar APC na mayar da martani ga Ɗahir Mai Huddadin bisa zargin da ya cewa ya taɓa mai gidansa Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar karamar kuma birni da kewaye.
Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya gina blok-blok a Tukuntawa a ƙofar gidan Zakiru ƙwaya biyu. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya kai transformer gidan maza. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya sa sololi a dukkanin makarantun allo da suke a yankin Tukuntawa da gidan maza. Kuma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa tuntuɓe daɗin gushi ya ɗau transformer ya kai ta ƙofar stadium ƙofar mata ya saka wannan transformer tana ba unguwarku da kai gidanku yake a nan. Saboda haka maganar da nake yi shine aikin Sha'aban ya fice maganar wai Sha'aban. Ni a fahimtar da ne mai huddadu, tsokarar ɗan takara mai gilashin roba kake kana nuna mata cewa bai yi komai a waɗannan yankin ba, shi yasa kake fakewa da Sha'aban kawai.
Idan har kun yi aikin kuma an gani a ƙasa, me sai kun zo kafar yada labarai kuna bayyanawa?
Idan ƙarya nake wannan abin da na faɗa a tambayi Abdulsalamu babba halwa na gidan maza, in ya zo ya ƙaryata ni wallahi duk abin da aka ce na yadda. Kuma shugaba Muhammadu Buhari muna kiran ka da babban murya, ka gaggauta ka cire ministan tsaro daga ministan tsaron nan, domin wallahi fa ba zai iya ba.
Ta ina ya gaza da zaka ce ba zai iya ba?
Alhaji gashi a Sokoto mutum 23 a cikin mota an ƙone shi, an zo Niger mutane suna sallah an kashe mutum 15, kalli abin da yake faruwa a Filato.
Ai gwamnatin ta ce tana iyakar kokarinta wajen ganin cewa ta magance waɗannan matsaloli.
To a Sokoton ma kuma suka tafi da waɗansu a matsayin kidnappers. Wannan shi yake nuna gazawar wannan ministan tsaron. Wallahi kudratu shugaba Muhammadu Buhari, inda zaka ci gaba da barin wannan ministan tsaron akan gwamnatin nan, ni Dai iya fahimta ta, kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba. Kuma ina so in gaya wa mutane, wannan siyasar da kake gani, duk mutumin da ya shirya wannan rigimar da mu, wallahi kowane ne, mu ba ma taɓa kowa, amma aka taɓa mu fa faɗa da mu ba a rabuwa.
Idan dai har dan jam'iyyar APC kuke, me zai hana ku zo ku zauna a teburin sulhu ku sulhunta kanku?
To ai babu yadda za a turo wani ya kawai ya zo ya riƙa waɗansu maganganu haka kawai. Saboda haka Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya taimaki al'umma.
Halliru Man Sharaɗa kenan a jam'iyyar APC. Sai dai idan muka sake komawa ɓangaren 'yan yabo kuwa, a wannan gaba mun jiyo Abdulwahab Ayuba Oyoyo, wanda muka jiyo shi na kalaman yabo ga wani mutum da ya musu aikin masallaci a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Yau a ƙarƙashin jagorancin kwamitin siyasa a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ba da gaba ba, kukan da muka yi akan masallacin Juma'a wanda yake a cikin gari a kusa da gidan hakimi, gashi nan wani bawan Allah wanda ba a jam'iyyar APC yake ba ya ɗebo kuɗinsa na kasuwa, ɗan jam'iyyar PDP ne, PDP Kwankwasiya, Alhaji Abba ɗan gidan Alhaji Aminu Dawaki ya ba da naira 200,000, ya ce a je a haɗa a taimaki wannan masallaci a gyara wannan matsalar. Alhaji Abba, Allah iji kan kakanka Alhaji Habu. Alhaji Abba, Allah iji kan Alhaji Labaran, Allah iji kan Hajiya mai babban ɗaki, Allah i ƙara wa Alhaji Aminu lafiya. Wallahi tallahi wannan ƙoƙarin da kai ka ɗauki kuɗi naira 200,000 ta hannun kwamitinka Jamil Kwalliya, Allah ya saka muku da alkhairi da kai da Ababo. Wannan saƙon da kuka je kuka kai da kai da Sadam, Allah ya muku albarka. Gashi nan saƙon ya je ta hannun Alhaji Isa Sule, ta hannun limamin gari, Allah ya saka muku da alkhairi. Yan kwamiti, Allah ya muku albarka, ku ci gaba da gyara masallaci domin lahirar ku ita ce a nan gaba za ku tsinta a gaba insha Allah. Alhaji Abba, ka ci gaba da irin wannan alkhairin. Mu a siyasar APC babu rigima, babu gaba, duk wanda yi abin alkhairi a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu wallahi sai mun yaba masa. Dan haka Nasiru Ibrahim Matage da kai da mai gidan ruwa, ku ɗauko cikon kuɗin nan ku cika domin a gyara matsalar masallaci.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan a jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Ita ma dai Khadija Muhammad Khalid SA a fannin lafiya a ƙaramar hukumar Tarauni, mun jota tana wasu jawabai ne yayin ƙaddamar da aikin haƙori da shugaban ƙaramar hukumar Taraunin yayi, Honorable Habu Zakari PA.
Ciyaman ya ɗauki nauyin mutum 300 a zo a yi musu aikin haƙori kyauta. Ciyaman mai girma Habu PA shi ne ya ɗauki nauyi a zo a yi wa mutane aikin haƙori da sawa da cirewa da kuma wankewa kyauta. Sannan kuma duk wanda aka yi ma aiki za a bashi magani wanda ya kamata a bashi, brush da makilin za a bashi. Mutum 300 za a yi wa Allah ya yarda. Za su ci gajiyan wannan abu. Fatan da zan mishi shine Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya sa ya fi haka, kuma Allah ya sa waɗanda suke bayan shi su kwaikwayi abin da yake yi na lura da jama'a da lafiyarsu, saboda lafiya ita ce komai, sai da lafiya mutum zai iya yin komai. Duk arzikin mutum bai da lafiya bai da amfani. Kakan kashe arzikin ma ka tafi neman lafiya. To wannan ya ɗauka kyauta, ba ko sisin mutum. Za ka zo a duba ka, a yi maka duk abin da ya kamata a yi maka, za a yi maka, a baka magani. To ba abin da za mu ce mishi sai Allah ya saka mishi da alkhairi. Duba da yanayin sanyi, mutane suna son wannan services din na haƙori, saboda yawanci lokacin sanyi za ga mutum yana fama da ciwon haƙori, ko da da yana da shi baya tashi, yawanci sai lokacin sanyi shine ya fi damun mutane. To shi yasa an kawo wa ciyaman ƙorafe-ƙorafe, sai ce to yanzu yanda za a yi, a yi ma community din duk gaba ɗaya, saboda su samu su fita daga wannan lalurar da suke yi ciki.
Khadija Muhammad Khalid kenan SA ta fannin lafiya ga shugaban karamar hukumar Tarauni, Honorable Habu Zakari PA. Idan shirin namu ya dawo karamar hukumar birni da kewaye kuwa, mu je ga wanda ake wa taken nan da raba gardama, wato Malam Ino Waya. Mai neman jam'iyyar APC ta sahale masa takarar kujerar lamba 1 a nan jihar Kano. Mun je Malam Ino Wayan na jawabi yayin da shugabannin ƙungiyar social media na jihar Kano na jam'iyyar APC suka kai masa ziyara bisa tallafawa ilimi da yake a Kano.
Munan tafiyar tafiya ɗaya ce da tafiyar shugaban ƙasa, shugaba Muhammadu Buhari. Haka zalika tafiya ɗaya ce da gwamnan Kano, gwamna Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Saboda haka duk wanda a cikin tafiyar mu kuma a cikin leƙawa da kuka yi, kuka ga yayi magana da kakkausan harshe ko ya ɓata gwamnatin shugaban ƙasa ko ya ɓata gwamnatin Kano, to shi ma ya kamata a caccake shi. Kuma na san muna da goyon baya, dan tafiya ce wannan mai albarka, tafiya ce ta talakawa. Saboda haka talakawa su suke binta. Dan wani babban dan siyasa ma ya ce shi ba je gurinsa ba, an ba shi wani abu, me ya shafe ni? Ba za a baka ba, amma za a ba talakawa yau, za a ba su gobe, za a ba su jibi, za a ba su kullum.
Kuma na daɗa faɗa yau, na faɗa jiya, na faɗa shekaran jiya, kuma zan faɗa gobe, zan faɗa jibi. Mu abin nan yasa muke shiga siyasar aidan talakawa ne, kuma su ne muke so su ci moriyar wannan tafiya, kuma su ne za su ci moriyar wannan tafiyar tamu. Tafiyan nan taku ce, tafiyan nan tamu ce, tafiyan nan tasu ce, tafiyan nan ta kowa ce.
Malam Inuwa Waya kenan mai lakabin raba gardama a jam'iyyar APC. Shi kuwa Nasiru Abdulaziz Kurna ya shigo ne yana haskawa al'ummar karamar hukumar Kunci da Tsanyawa wani ɗan siyasa da zai kawo musu ɗauki a majalisar ƙasa. A da haka yake kira gare su.
Mu mun san cewar barewa ba ta gudu ɗan tararrafe. Tun mutumin da ya san Alhaji Ali marigayi mai gado ya san mutum ne wanda ya taimaki al'ummar jihar Kano, wanda ya taimaki 'yan Kunci da Tsanyawa, wanda har ya bar duniya ba shi da burin da ya wuce taimaki al'umma.
Amma akwai mutane da dama a cikin jam'iyyar ku ta APC waɗanda sun fi shi cancanta, me yasa ba za ku sanya su a gaba ba?
To ai mu 'yan Kunci da Tsanyawa ba mu ga wanda ya kai shi cancanta ba. In ana neman cancanta aka ce gidan Alhaji Ali marigayi mai gado, ai kan kat kenan, domin burin al'umma a taimake su. Kuma ba zan mance da baya goya marayu ba, wato sarki mai Dubai shine Alhaji Bako. Muna godiya da gudunmuwar da kake bawa al'umma.
Ka ce kai dan yankin Kurna ne, anya ba za ka bar 'yan karamar hukumar Kunci da Tsanyawa su zo su haskakawa al'ummar yankin ba domin su sanya shi a gaba ba?
Ai ni dan jam'iyyar APC ne, kuma ina da ruwa da tsaki a ko ina in je in yi magana, domin ni jam'iyya ita nike yi, kuma gwamnan jihar Kano shi muke yi, kuma jam'iyyar APC ita muke yi. Saboda haka muna tare da dukkan wani dan jam'iyyar APC. Alhaji Ali Marigayi mai gado, bari in gaya maka wani abu. Idan kana neman taimako ka samu Alhaji Ali Marigayi mai gado, kan kat kenan. Wannan ta sanya muka ce dole ya zama wajibi mu tsaye da ɗansa. Idan baka fito mana wannan takara ba, ni garkuwar Janar Muhammadu Buhari sama da mutum 50,000 za mu yi yajin aikin cin abinci. Muna jinjina gare ka babban yaya, wato Ale Bako sarki mai Dubai, gudunmawar da kake bawa al'umma muna godiya.
Nasiru Abdulaziz Kurna kenan na jam'iyyar APC.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da wannan ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala a madadin Ahmad Rabiu Jayin da kuma Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.